Lakta cikakkiya, ina ganin ta kai ta awa 1 daidai a Abuja, mai taken al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, wanda kuma wannan shine taken aikin Hisba. Lokacin da aka fara yin wannan, daga cikin maganar da wasu suka zo suna yi, wai 'yan Hisba suna rungumar mata. To ita wannan fatawar, Shehi Malam Bello Yabo ya riga ya yi fatawa daga Sokoto. Yawa, ya ci 'yan Hizba kawai su ci gaba da dadamarsa suna watsa mota, kar su tsaya ɓata lokaci. Yawa, ya kawo ƙa'ida cewa addini mabniun alal masalihi fi dar'iha wa dar'i lil qaba'i, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddimu al a'la min al wa didduhu tazahumul mafasidi. Banna ce ta haɗu, garinya ta je inda bai dace ba tana zaune. To da ɓannan a dadime ta a buga ta a mota a cece ta, da ɓannan a batta a gurin ta lalace, wanne ne ya fi zama ɓanna? To shi yasa Shehi Malam Bello ya bai ce kai a buga ta da ƙasa a kaɗa ta mota, ko kuwa ba sai an tsaya ɓata lokaci ba. Kuma ko jami'an tsaro ne, 'yan sanda mata, in ka ganta ta taho gida in wani rikici ya faru, ta zo ne don ta tafi da in mace ne ta lalama. Lokacin da in ta ƙi zuwa, in ta tafi, yanzu ba mata za a turo ba, za a turo? Maza za a turo. Kuma in ta kai ga sai sun ɗauke ta sun buga ta da ƙasa za su kai ta police station, wallahi sai sun yi, in dai an bi matakin lalama bai yi ma. Sannan firar da aka yi da Malam Daurawa wanda aka yi a BBC, ya faɗi matakan da suke bi kafin su da su je su yi kame a guri. Sannan zan zo zan yi magana akan shubhar da wasu ke kawo. Akwai wani tsohon bidiyo da Malam Daurawa a baya ya ce ya ga amfanin matakan da manzon Allah ya faɗa cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu. Ya kawo misalai cewa akwai ɓannar da suke iya hanawa. Har yake cewa gara, ya ce kai talaka baka ci komai ba, to gara a hana ka ɓanna ka tsira. Ya ce amma manyan nan sun ci kaya, ko kuwa? To kai baka ci komai ba, a je lahira ka shiga wuta. Su ka ƙyale su, in sun je lahira sun shiga wuta, dama sun ci wani abu a nan. To ya za ka zo ka haɗa ma kanka zafi guda biyu? To ina so zan kawo wata ƙadiyya yanzu wanda na rantse muku da Allah, da a wannan zamanin ta faru, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wanda sai sun ce annabi yayi son kai. Barin baku misali yanzu, mu tafi cikin Suratul Nuri. Suratul Nuri tana daga cikin surorin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da magana wanda ya ƙazafi ga matar da take kamammiya a yi masa haddi nawa? Eh, Allah cewa walladhina yarmuna almuhsanati, wanda suka jefi wata mata katangaggiya suka ce ta yi zina, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu guda nawa ba, fajliduhum 80 jalda, ko musu bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abadan, ulaika indallahi humul kazibun. Da aka zo aka samu wannan matsalar a lokacin da aka yi wa matar manzon Allah ƙazafin cewa ta yi zina na Aisha, akwai Mista, akwai Hassan bin Sabit da wata cikin sahabbai da suka samu kuskure suka faɗa wannan. Da Allah an musu haddi ko ba a musu ba? Bulala nawa? 80. An musu haddi. Amma waye ya jibinci girman yaɗa ɓanna a Madina? Abdullahi bin Ubay bin Salul. To ka je ka bincika duk littattafan tarihi, na baka asamin, babu inda manzon Allah ya kamo Abdullahi bin Ubay bin Salul ya mai haddi. Dan mai? Saboda a Madina Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zama alotsiya alodanja, yana da mutanen da suke fushi da fushin shi, yana da mutanen da suke yadda da wa Allah kai tsaye cikin wannan cewa innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, sai ce la tahsabuhu, sai ce bal huwa khairul lakum, sai ce likulli mar'in minhum maktasaba wallazi tawalla kibarahu. Amma wanda ya jibinci girman abin, waye ya jibinci girman abin? Abdullahi bin Umar sun Allah cewa ya lahu azabun azim. Shi ka ƙyale shi sai mun haɗin an zo lahira, yana da azaba mai raɗaɗi. Ku je ku bincika, na ba da asamin duk ɗaliban karatu zai su bincika. A wannan ƙadiyyar ta haddi babu inda annabi ya kawo Abdullahi bin Ubay bin Salul ya tsayin mai da haddi. Amma ga wasu an musu, saboda su an musu babu abin da zai faru, amma shi in an mai akwai abin da zai yi mai. To inda wannan zamanin ne aka tsayar ma da wasu haddi, aka ki tsayar ma da wa Wallahi wasu sai sun fito sun ce annabin yayi san kai. Amma Allah ne da kansa ya ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata a lura da shi. Sannan runguman nan da ake maganan yan hizban nan sun yi, dala runguma ce ta jin daɗi ko ta sha'awa ko ta lalura? Eh, ta ko mata idan aka ce in ka runguma a laula ta kare, ba sai da suka ce walamsal mar'ati ba, da shafa mace dan me in ka nufin jin daɗi. Eh, wannan dadamar a kaɗa mutum, in ka je ka ɗauko 'yan hizba mata, dala za su iya wannan aikin? Ba za su iya ba. Ana ƙoƙarin a tsare mutuncin mutane, amma wasu sun zo sai surutan banza suke. Kuma inda za ku gane cewa wasu akwai ainihin wato munafunci tattare da su, yanzu ku duba kiran da Malam Daura ya ma 'yan TikTok kwanan nan. Wasu da yawa sun ji tsoro, sun ce ba za su je ba, saboda suna ganin kamar da in sun je daɗi mai su za a yi. Amma da suka je suka gane kira ne ba na a ci mutuncinsu ba, kira ne na nasiha, wanda dama asalin abin da Hizba ta kafa a kansa al'amru bil ma'arufi. Wallahi shi yasa yana daga cikin alkhairin Shekarau, Allah ya ji kanshi, ba dan ya mutu ba, tsayawar da yayi sai Hizba ta tabbata a jihar Kano. Ni na taba zuwa, na je na zauna da tsohon sanata Shekaru, tsohon gwamna, akan wasu abubuwan in ka ji yadda aka yi suka tabbata sai ka yi mamaki. To na cikin sharaɗin da yasa Allah ya ce zai ba mu shugabanci, alladhina in makkannahum fil ardi, in mun ba su shugabanci a bayan ƙasa mai za su yi? Aqamus salata, za su tsaye da sallah ko wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw, za a yi umarni da abu mai kyau, za a hana munkari. Wannan yana daga ciki. Yanzu kiran waɗannan da aka wasu suka tsorata, suka ɗauka wani za a yi musu. Daga baya da suka gane kira ne na mutunci da nasiha, wayancan munafukan da ke magana ana cin mutuncin mutane ba su kuma fito yanzu sun yabawa hukumar Hizba ba, ce wannan abin da ce na kiran 'yan TikTok da mutunta su da yi musu nasiha, sannan tare da ɗaukan alkawarin cewa wanda karatu ne matsalarsa za a taimaka masa ya koma ya ci gaba da karatu, wanda aure ne za a taimaka masa ya yi mai ya aure, wanda sana'a ne matsalar za a taimaka masa ya yi mai. Yanzu baka ji sun fito suna magana ba. So dan ku gane asali ba gyaruwa al'umma suke so ba. Da haka akan wannan abin da wallahi mai girma gwamnan jihar Kano ike yi na gyaruwa al'umma, akwai buƙatar samar da wannan kowace jiha. Da haka yanzu muna da babban Daurawa a can, to yanzu akwai buƙatar kowace jiha sai ta samu nata Malam Aminu Daurawa. Ko kuwa ba mamaki kawar da wannan ɓannan na cikin abin da zai sa watakila ko saboda shi Allah ya tausaya mana matsalar tsaron nan ta kau. Amma ina rantse muku da Allah, gwamnatin jihar Kano akan wannan matsalar ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi ta yi abin da ya kamata. Sannan kowace jiha yanzu tana buƙatar a samar da kwamandan Hizba wanda zai kwatanta irin aikin da Daurawa yake yi. Yanzu dan Allah nan garin ba sai na faɗa ba, in kuma ana buƙatar in faɗa, wallahi sai in faɗi titunan a nan garin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka fita bayan sallar isha'i, ɗabi'ar da waɗanda ba musulmi kaɗai ba ke yin ta, amma yanzu mun samu jarrabawa da 'ya'yanmu na musulmi Hausawa suna yi bayan sallar isha'in nan.
Ai yanzu mana an rage ma.
Eh, an rage nan ku? A ku bari mu faɗa. Dan Allah ka bari in dan ba da misali ko titina guda biyu a nan garin. Wallahi malam, bayan sallar isha'in nan zaka samu 'yan mata wasu 'yan shekara 10, kuma kamar na ga wasu ɗalibai suna complain wai su student ne su, a to ɗaliban ba sa iskanci ne? Eh.
Duk bakin makaranta ma nan yanzu in ka je kaga an zo ɗauka.
Wallahi malam, yau ɗin nan bayan sallar isha'in nan, yanzu nan idan mun gama karatu, wallahi akwai titunan da 'yan mata ke tsayawa. Yarinya za ta yi wanka, ta je ta tsaya da jakarta, kawai tana jiran wanda zai zo ya ɗauke ta ne ya je kwana da ita a nan garin nan namu na Kaduna. Kuma wallahi ba 'ya'yan kafare ba, 'ya'yan musulmi, kuma wallahi ba wata ƙabila ba, Hausawa. Tun a ɗabi'an nan da ba za ka taɓa samun Bahaushe a cikinta ba, yanzu hatta dawo ana samun Hausawa.
Ashe ko tsarkake garuruwanmu daga wannan bala'in bai zama dole ba? Eh, to gaskiyar magana, muna kira ga gwamnoni, akwai buƙatar kowace jiha, tunda an samu babban Daurawa a can, to kowace jiha ne sai ta samu ƙaramin nata Aminu, Malam Aminu Daurawa, ko kuwa? Saboda haka mu gwamnatin jihar Kano, wannan abin da ta ɗauko na taimakon matasa da ƙoƙarin tsarkake jihar da aka ce dama ta shari'ar Musulunci ce, mu ma nan ai an ƙaddamar da shari'ar ko? To akwai buƙatar kafa operation kawar da baɗala. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka irin wannan aikin na alkhairi, duk sanda ya fito, kowa yake yin shi, wallahi sai mun karfafe shi kuma sai mun dafa mai. Da haka duk inda musulmi yake a Najeriya, ya yi wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa addu'a, kuma ya gwamnatin jihar Kano addu'a wajen ƙoƙarinta na gyara matasan nan da dawo da su kan hanya. Don wallahi da 'yan matan nan, gyaruwarsu da dawo da su kan hanya, wallahi shine zaman mu lafiya kuma shine alkhairinmu. Ci gaba da lalace wasu da watse wasu, wallahi ba zai zama mana alheri ba. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.